Akwai bambanci tsakanin maniyyin namiji da kuma maniyyin mace. Babu jin kunya a cikin sanin addini. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anhu tana cewa, Allah ya ji ƙan matan Madina, ko kaɗan kunya bai taɓa hana su neman sanin addininsu ba. Don haka ga bambanci da ke tsakaninsu kamar haka. Kafin mu shiga daga ciki, muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa da za mu dinga kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i. Shi yasa muke roƙonku ku danna mana like, daga ƙarshe ku danna subscribe. Na ɗaya, maniyyi. Maniyyin namiji ruwa ne mai kauri fari wanda yake fitowa yayin babbar sha'awar kamar saduwa ko wasa da azzakari. Sannan yana tunkuɗo juna lokacin da yake fitowa. Yayin fitowarsa mutum yakan ji matsanancin daɗi, kuma warinsa yana kama da warin huɗar dabino ko kuma damammen gari idan ya bushe yana ƙamshin ƙwai. Maniyyin mace ruwa ne tsinkakke mai fatsi-fatsi, wani lokacin kuma yana zuwa fari, wanda yake fitowa yayin babbar sha'awa kamar saduwa ko yin wasa da farji. Sannan yana tunkuɗo juna lokacin da yake fitowa. Za ta ji tsananin sha'awa da daɗi lokacin da ya fito, kuma warinsa yana kama da warin huɗar dabino ko damammen gari. Idan ya bushe shi ma yana ƙamshi ƙwai. Sannan sha'awarta za ta yanke bayan fitowarsa. Hukuncin fitar maniyyi shine yana wajabta wankan tsarki. Sai kuma waziyyi. Waziyyi ruwa ne tsinkakke da yake fitowa a yayin ƙaramar sha'awa, kamar tunanin aure ko kuma tuna wacce kake so ko matarka ko kallon matar ko kuma ko namijin da kike sha'awa. Haka kuma yana fitowa yayin wasa a tsakanin miji da mata, sai dai shi baya tafiyar da sha'awa, kuma wani lokacin ba a sanin ya fito. Malamai suna cewa maziyyi ya fi fitowa mata fiye da maza. A taƙaice dai wannan shine. Muna roƙon ku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da.